الله الرحمن الرحيم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. صدق الله العظيم.
الحمد لله كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله وهو فوق الكل يدبر الكل حيث شاء وكيف شاء وأين شاء ومتى شاء وإلى ما شاء. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها ومن تمسك بهما فقد عاش في نور كالنهار إذا جلاها ومن تركهما فقد وقع في ظلمات كالليل إذا يغشاها. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tattara mu a wannan katafaren masallaci wanda ke tsakiyar garin Bauchi, jihar Bauchi a Najeriya, mallakar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunnati, asasa marigayi Sheikh Ismail ibn Idris ibn Zakariya rahimahullahu wa ghafara lahu, mai hedikwata a birnin Jos, jihar Filaton, Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ta'ala ya ƙara masa kariya, da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun hafizahullah, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya Alhaji Abdul Nasir Abdul Muhyi hafizahullahu, da shugaba na 'yan agaji ko in ce darakta na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Duka muna musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu taimako. To 'yan uwa musulmi, kamar yadda aka ji manya daga cikin maluma wanda aka ce su yo gaba don sharar fage sun gabatar da lafuza waɗanda suke masu matuƙar tasiri. Na farko dai muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gayya wato ta taho ne da izinin shugabanni na ƙasa, musamman Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kuma mun rako Honorable Sheikh Dr. Dalha Abubakar Abdullahi Hakimi Alkantanawi, sannan kuma Almaliki, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai dikatira da yawa, akwai Dr. Sheikh Musa Salihu Alburhan, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Sheikh Dr. Habibu Ɗanbatta, Allah ya ƙara mai kariya shi ma. Sannan mun zo mun samu wasu doktocin da shugabanni, ba lokaci, ba duk sai na faɗa ba, amma muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara musu jagoranci, Allah ya ƙara dafa hannunsu, ya ƙara musu basira. Kuma mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya ba mu ikon yin biyayya abin da bai saba ma Allah ta'ala da manzonsa ba. To da yake in mintoci ne aka bani, kamar yadda aka ba waɗanda suka gabace ni, ni ina son in kukuta ne a ɗan wannan lokacin, in ɗan ƙara fahimtar da, ba zan ce mu ba, sai in ce wasu mu, domin mu 'yan izala ne, mu kan mun san menene izala. Da zan ƙara harshen shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kebbi in ce mu mun san mu suwaye, mu mun san mu 'yan izala. To ƴan uwa musulmi wasu ba su san menene ma izala ba, saboda akwai buƙatar a san menene ƙungiyar izala, Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunnati, mecece mi ai ita, mecece izala? Izala ba ƙungiya ce ta aƙida daban wanda ba musulunci ba. Saboda haka ƙungiya ce amma ta musulmi a ƙarƙashin koyarwar musulunci, koyarwar Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan suna na Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunnati itlaqul juz'i ne ma iradatul kulli, domin masdar ne izala.
In baka sani ba, ka je makaranta, ka je gaban malamai ka duka. Ba ta'alum ka ce kai malami ba ne. Ma'khuzun min zala yazilu izalatan ala wazani daraba yadribu darbatan. Idlaqul juz'i ne ma iradatul kulli. Kaji an ce a gusar da bid'a, a tsaye da me? Sunna. To ba nan ta tsaya ba. Izalatul jahali wa iqamatul ilmi, izalatul nifaqi wa iqamatul ikhlas, izalatul zulmi wa iqamatul adali. Saboda haka idan mutum bai san menene izala ba, don Allah ya saurara. Saboda shimfiɗar da muke so ma ka san meye izala, su waye yan izala. Ni kafin lokaci na ya ƙare, wasu da yawa suna cewa wai to Allah ta'ala shi ya ce izala ma tukun yan ƙungiya yan waye. Zan jawo maka ayar da ta ce izala, Allah ta'ala ya ce izala. Akan wannan mimbarin zan faɗa, kuma kun ga malamai ne a baya na jingim, amma gashi ina faɗa cike da baki dan na san haka ne da izinin Allah. Allah ka ɗora mu akan daidai. Su yan izala da suka zo, ba wai cewa aka yi za a sake mu addinin musulunci wani kala, a'a, Qur'ani, hadisi, ƙarƙashin fahimtar magabata. Amma suna kira ne da farko zuwa ga addinin musulunci, dan Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, kuran da suka yi imani, udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Nan malamai sun yi fassara biyu. Dukan ku ku zo ku shiga musulunci a rasa kafiri, to ai jahannama kuma za ta rasa fasinja. In aka ce kowa ya zama musulmi, kowa ya zama Ahlus sunna, ba zai yiwu ba. To udkhulu fi silmi kafata, wasu suka ce to kana nufin a zo dukkan aikin da yake cikin musulunci kowa sai yayi? To shi kuma akwai abin da sai an samu halin yi. To da haka malamai suka ce abin da wannan ayat take nufi, ku zo ku shiga cikin tsarin addinin musulunci da aikace-aikace shi gaba ɗayanku. Ma'ana abin da duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku ikon yi na ba addinin musulunci gudunmawa, ƙofa a buɗe take. Shine ma'ana kafatan din. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan. To da yake kada in ja lokaci da yawa, ayan izalan na Allah rama zan iya manta ta, zama ka yi mun afuwa in jawo ta ni kadai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Wannan ita ce ayar da ta ambaci izala. Wal takum minkum, in kun zama musulman, to a cikin ku a samu wata jama'a. Minkum, min ce tabi'idiyya, ba za'ida ba. Saboda haka aikin izala sai wanda ya ji na son ya shiga cikin almuflihuna. A samu wata ƙungiya ya'muruna bil ma'ruf, suna kira ga aiki mai kyau, yanhauna 'anil munkari, suna hani ga mummunan aiki, wa tu'minuna billahi, wa yanhauna 'anil munkari, ulaika humul muflihuna. Wancan kake nufi Allah rama. Suna hani da mummunan aiki, waɗannan su ne masu samun babban rabo. To saboda haka sai malamai suka ce idan an fita aiki na kira zuwa ga aiki mai kyau da hani da mummunan aiki, tunda shine aikin izala, Alƙur'ani mai girma ya kasa wannan aikin gida uku. In ka je ƙarshen Suratul Nahl, Allah ta'ala ce: ud'u ila sabil.